Musulmi dan ya aikata zunubi, ba a kafarta mutum musulmi dan ya aikata zunubi. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Duk littattafan aqida da zaka duba zaka ga suna kawo wannan, domin matsala ce wadda an samu wasu manya daga cikin firakin dalla wadda suka saba wa Ahlus sunna kanta. Na farko su ne al-mu'tazila, sannan na biyu su ne khawarij. Ne mu'tazila suke cewa? Mu'tazila a gurin su idan mutum ya aikata zunubi, wannan mutumin shi ba mu'mini ba ne, shi ba kafiri ba ne, yana manzila bainal manzilatayn, amma kuma daga ƙarshe zai dawoma a wuta. Sai zama an yi ba a yi ba kenan. Idan ya mutu ba za a birne shi a makabartar musulmi ba, za a birne shi a makabartar, ba za a masa sallah ba kenan, ba za a masa sallah ba kenan, sun kafirta shi. Ko kuma za a masa sallah a masallaci, da sai mu tambaye mu'tazila ko mu ce to kuna ga bai fi sauƙi ba a ce an masa sallah a masallaci kuma an kai shi an masa a church, ko kuma a zaɓo masu limaman masallaci da limaman church haɗu su masa sallah, sai zama sun samu sauƙi ba. To amma saboda asalin aqidar zaka duba shine sun kafirta shi, domin duk mutumin da zai dawo a wuta ne sunan shi kafiri. Sai zama yan mu'tazila sun saba wa Ahlus sunna kan wannan. Khawarij sai zama su kawai ma daga lokacin da mutum ya kawai babu ma wani mujamala, kawai kafiri ne kawai, kafirun mukhalladin fil nar. Su wancan sun dan ɗaga kafa, to su wannan suka ce kai imanin su yayi yawa, ma'ana zafin kai yayi yawa, kawai kafirun mukhalladin fil nar, kafiri ne da dawama wuta. Sai zama wannan ya saba wa aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Shi ta Imam Ibn Dawud, Ibn Abi Dawud yake cewa wala.